Wata mata ta ƙone al'auran mijinta, ko me yayi zafi? Ku danna mana alamar subscribe tare da alamar ƙararrawa. Wata matar aure da ta ƙone wa mijinta al'aura a jihar Kano ta gurfana a gaban kotun majistare da ke zamanta a Gyaɗe-Gyaɗe. A kwanakin baya ne dai wannan matar ta babbake ma mijinta al'aura, inda mijin nata ya ta kiraye-kiraye ga ƙungiyoyi da kuma hukumomi masu kare haƙƙin 'yan adam da su taimaka su bi mai haƙƙinsa. A yanzu dai wannan matar ta gurfana a gaban kotun majistare da ke zamanta a Gyaɗe-Gyaɗe. Ana tuhumar matar 'yar garin Abu da Kaya na ƙaramar hukumar Minjibir a jihar Kano da yin sanadiyar ƙona gaban mijinta da tafasassun ruwa. Magidancin ya shaidawa kotu cewa yana neman a bi masa haƙƙinsa, kasancewar a yanzu gabansa ma ya samu matsala. Mai gabatar da ƙarar kuma lauyar gwamnati Asma'u Ado ta shaidawa kotun cewa matar ta zuba wa mijin nata tafasassun ruwa a buta, inda shi kuma cikin rashin sani ya yi tsarki da ruwan, hakan ya janyo masa rauni a gabansa. Shi ma mai ƙara Gaddafi Sani ya bayyana cewa a lokacin da lamarin ya faru, ya umarci matar tasa ta dama masa kunu, a gabansa ta ɗora ruwan zafi. Da ya dawo sai ya tambaye matar tasa akan kunun da ya ce ta dama mai. Matar ta yi shiru kamar ba ta san shi ba. Gaddafi Sani ya ƙara yana cewa daga nan sai ya ga buta a gabanta, inda ya rungumi butar ya zagaya domin ya kama ruwa. Ya ce bai san lokacin da ya tsandara kuwa ba. Fitowar shi ke da wuya, ya tambaye matar tasa ko me yasa ta mai haka, inda ta buɗe baki ta ce ta yi hakan ne domin ba ta son ta haihu da shi. Gaddafin ya yi wannan bayanin a gaban kotu. Ya ce yana neman kotu ta bi masa haƙƙinsa, kasancewar a yanzu gabansa ma ya babbake. Sai dai wacce ake zargin ta musunta laifin da ake zarginta na janyo mummunan rauni a gaban mijinta. Laifin dai ya saɓawa sashe na 245 a cikin kundin shari'ar Penal Code. Alƙalin kotun mai shari'a Mustapha Datti Sa'ad ya bayar da umarnin tsare wacce ake zargi a gidan yari tare da ɗage sauraron shari'ar har zuwa ranar 2 ga watan gobe.